Yanda za ka gane mace za ta iya armashi a other room, yani yanda za ka gane cewa za ta yi armashi a other room, the thing is giving, za ta baka back to back. Yanda za ka gane ta a waje kafin ka aure ta, biyo ni in baka labari. So abu na farko shine yadda take kallon ka. Ya akwai mata wanda sun iya kallo sexy way, yadda take iya sarrafa idanta, yadda take kallon ka, the way she look at you, the way in a sexy way, yadda take kallon ka cikin ƙwayan ido, yadda take iya sarrafa ido, yadda take. Akwai matan da zaka ga ko idanu gare su amma ba su iya sexy look ba, ba su iya jan hankalin namiji ba. So idan mace ta iya jan hankalinka wurin kallo, kaga ta iya ta kware wurin kallo, to kasancewa that one ogbologbo ce. Abu na biyu shine yanayin yadda take cin abinci. Yes, yanayin yadda take cin abinci. Akwai matan da da yawa wurin cin abinci za a iya gane su. Akwai wanda suna so su ci abinci da sauri-sauri, akwai wanda yanayin yadda suke cin abinci cikin tunƙaho, cikin gayu da bi a hankali wurin cin abincin nan yana nuna shi saurin cin abinci. Akwai matan da yanzu yanzu zaka ga kawai su yanzu kawai su ga abinci yanzu a ci a tashi, kawai sha yanzu magani yanzu. Ba wai dan cin abincin su is not sexy ba fa. Yes, kawai su haka suke, ka gane? To irin wannan yana nuna cewa other room ma idan aka je, su irin ba su son a ɗauki lokaci ana wancan harkatin. Kawai daga an fara, kawai a yi abin da za a yi, kawai a tashi. Ba wai hakan yana nuna ba su da daɗi ba, suna da daɗi ba dai, kawai su ba su ana ɗaukar lokaci. Su kuma irin slow motions ɗin nan, masu irin ɗaukar lokaci ne, za ka ga wani zubin a gida ma ana ke kin cika janjanin cin abinci, kin cika daɗewa kafin ki gama cin abinci, ya gama hucewa, ya gama waye waye. To irin wannan yana nuna cewa mace tana son a ɗauki dogon lokaci ana wasanni na shakatarwa da sauransu kafin wato yawa, suna son a ɗauki lokaci dai. Abu na gaba kuma shine mace mai shagwaba. Idan mace ta iya shagwaba da kyau, shagwaba yana nuna yanayin magana, yanayin tafiya. Akwai wanda zaka ga tafiyan su kasaita, suna wani za su ba za su ba. Mace mai son jiki, tana son jikinta. Mace mai yawan son kwalliya, tana son skin care, tana son skin routine, komai ya ta iya kashe ma jikinta kuɗi, tana son that, kasancewa she will be very good in other room ɗin nan. Kar kai wasa da irin wannan matan, ka samu dama ka daddama da su. Yes, kai carab da su. Irin wannan matan kar kai wasa da su. Mata kuma na gaba su ne sai mace mai yawan irin yawan shafa gashin ta haka bini bini, irin yawan taɓa wuyanta haka, ko yawan shafa jikinta haka, ko yawan shafa kanta, abu ne nau'i irin wannan abu. Idan ka ga mace ta cika irin taɓa jikinta haka, ko kuma dai wani body language dai haka, ko kuma wani abu dai haka tana yawan yin shi, wani yana nuna mace za ta yi ta. Yes, ko kuma mace wanda yani za ku ganta tana da. Sai kuma mace wanda ba ta da kunyan magana. Yes, wanda ba ta da kunyan magana, ba wai irin marasa kunyan can ba, a'a, wanda ba ta da kunyan expressing kanta, wanda ba ta da kunyan yin magana, faɗan abin da ke cikin zuciyanta na sigan ɗaukan hankali, sigan hankali, ba irin wancan rashin kunyan nake magana ba. Wannan yana nuna cewa ko da a ce a other room ne, ba ta ji kunyan yi maka wa'insu wasanni ba ko kuma wa'insu abubuwa ba na gamsarwa da sauransu. Shi wannan rashin kunyan ake magana a kai. Ya sai kuma yanayin leɓenta. Yes, a yanayin leɓen mace za ka gane cewa wannan za ta iya sumbata sosai, she can kiss very well. So irin wannan mace in ta iya kiss ma yana daga cikin abin da yake iya ɗaukan hankali, kuma wanda za ka iya gane cewa za ta ƙware a wancan lamarin. So idan ka ga ko kuma mace mai son irin cat haka, mai son abubuwan dabbobi haka, mai son abu, ko kuma mace irin mai sanyin zuciya ɗin nan, wanda zaka ana kin cika nawa, kin cika kaza, mai sanyin zuciya dai haka da sauransu. Sai kuma mace wanda ta iya rawa. Kar kai wasa da mata da suka iya rawa. Yes, mata da suka iya rawa duniya ne, because rawa yana nuna mace is flexible, yani ta iya jujjuyawa jikinta haka da sauransu. So wannan ma yana nuna cewa mace duniya ce a Wancan other room. So don't joke with that kind of people. Ka yi ƙoƙari ka kashe musu kuɗi, ka kula da su, ka ba su farin ciki. Yes, because farin ciki shine the most important thing wanda yake sa mace ta ji cewa za ta iya maka wa'annan abubuwan. In kana mata kyauta, gift, kana ba ta abubuwan take so, kana kuma sa ta cikin farin ciki. Farin ciki kuma ko ta wani hanya ko ta wani hali ana ba mace farin ciki. So wannan helps su ji cewa za ta iya sake jiki, za ka samu gamsuwan da kake buƙata. Allah ya samu dace.